Wannan channel ɗin kullum akan abu ɗaya. A'a. Yawwa. Haba Honey. Ai irin wannan gaba ki ɗaya sai ki rikita mun lissafi na.
Wani an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ai alhamdulillah.
Gaskiya Honey, wannan MTFE ɗin alkhairi ce a gare mu. Ka duba yadda muka gina gagarumin gida muna cikin daula.
To a jira ma, wannan fa kaɗan daga cikin. Allah taimake ka, alhajin Allah. Lafiya lau wallahi, ya kake, ya iyalai? Eh to ai shekaran jiya Muhammad Gombe ya ce mun dama ka dawo daga Ethiopia. To ya gajiyan jirgi? Ai ina gaya ma MTFE yanzu fa ta wuce sanin duk wanda ya santa, domin abubuwa sun bunƙasa. Wallahi tallahi. Wa kenan? Okay, registration. Eh, idan ya shiga yayi registration, akwai wajen da ake sa promo code. Sannan kuma duk abin da bai gane ba zai iya zuwa direct kai tsaye ya je office. Office din yana nan Federal Lowcost. Eh, jihar Gombe, yana zuwa Federal Lowcost. Eh, yauwa, kaga Federal Lowcost kusa da Gobsakon Hotel, Gobsakon akwai wata plaza, Niza Plaza. Yana zuwa plaza zai sama CEO na wannan fanni kenan na MTFE na jihar Gombe, ma'ana Yusuf AMG Gombe shine CEO na MTFE. Idan ya je za a mai registration da duk wani abun da ya dace da sa kuɗi da cirewa, duk wani abun da bai gane ba dai ba a mai wannan office ɗin. Sannan kuma akwai promo code, wannan promo code ɗin zai amfani da shi. Ba komai, Allah jin Allah. Eh, to na gode. Wani lafiya? Na ga muna magana cikin farin ciki kuma na ga lokaci guda kin, me yake faruwa? Me yake faruwa?
Ba don na ɓata rai ba. Tsakani da Allah, yanda ina yin bacci da kai a gidan nan in tashi tare da kai, amma a ce dai ni matanka a ce ka gagara ka min wannan rijista ɗin, tsakani da Allah.
Wannan shine kawai damuwar ki?
Eh mana.
Kwantar da hankalin ki, Honey. Yau to fa kin san duniyar da nake nema gaba ki da nake neman ta.
Allah.
Zan miki registration, sannan kuma ban baki dama duk wanda kike so daga kan kawayen ki har ƴan uwa da abokan arziki sun ma fice arziki akan wannan MTFE ɗin.
Kaga daga nan ka zama babba ni ma.
Ki kwantar da hankalinki, zan baki promo code na Yusuf AMG Gombe domin ke ma ki amfana da wannan code ɗin. Allah.
Ina godiya sosai wallahi.
Haba Honey. Everything is ready? Yes, sir. Okay. Thank you. Okay. Thank you.
Allah taimaki mai gida.
Ya Allah.
An yi abin da aka saba, ranka daɗe.
Okay. Me aka saba kenan?
Baƙi.
Okay. Su nawa ne?
Mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya. Okay. To ce mai shigo kawai.
An gama, ranka daɗe.
Sarkin gida.
Ranka daɗe.
Ce mai shigo kawai. Bawan Allah, me ke tafe da kai a daidai wannan lokaci?
Ranka ya daɗe, ni ɗalibi ne, ina jami'a aji biyu. To sakamakon ƙarin kuɗi da aka yi na makaranta shine abubuwan sun zo sun sha mana kai, na zo a taimaka mu.
Ok. So bawan Allah, baka da labarin wata manhaja mai suna MTFE?
Gaskiya ba ni da labari.
Kasan wai Malam Bahaushe ya ce da kama ma kifi wanda koya ma da ba kama kifin. So wannan manhaja mai suna MTFE manhaja ce wanda idan ka yi registration a cikinta sai ka yi nisa wa talauci. Abin da nake nufi shine za ka sa kuɗi ne in ka yi registration na wannan manhaja mai suna MTFE, za ka sa kuɗi kalilan ka ribanci ninkin ba ninkin abin da ka sa. Da mai ƙaramin ƙarfi zai iya sa kuɗi daga kan ₦23,000 har yayi sama. Sannan kuma za su na baka riba ne duk ranar duniya. Sannan kuma wannan manhaja mai suna MTFE ta sha bamban da duk wata kalan manhaja da ka sani. Sannan kuma ita ba platform bane, application ne mai zaman kanta. So yanzu kana.
Da Android a hannunka?
Sai dai na kai wata 2 ban sa data a cikin wayan ba.
Ke ba damuwa, ba damuwa, insha Allah. Yanzu zan sa ma registration. So akwai promo code da ake amfani da shi. Zan tabbatar da cewa an sa ma wannan code din amma registration, sannan ni ma kuma na ba da gudunmawa ta za ma registration a sama kuɗi a ciki domin kai maka fara investment insha Allah. Fi a je a samu data, sannan kuma mai registration. So ku je kawai ba.